Fara da 'yan mata ga suna da suka kawo ziyara kafin maza. Ba abin zan ce illa muku addu'ar albarka da kuma ƙara samun kusanci da Sayyidina Rasulullahi, da ƙara samun kusanci da Sayyida Fatimatu Zahra, saboda madarasar makarantar ta. Kuma hada wata aka yi duk ɗaya ne dai, Zahra ta tara. Ina musu addu'a da fatan alheri ga wayannan 'yan mata da suka tsaya suka narke wa Fatima, suka narke wa manzon Allah, suka narke wa Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein. Wannan sai muga cewa an ba su maki, maki, maki har maki 150. Saboda me? Saboda ai akwai 'yan mata da yawa. Sai Allah ya sa aka zaɓi wanda Allah ya ce a zaɓa. Wannan wani abu ne daban. Zuwa guri irin waɗannan abubuwa duka Allah ne ke ba da hukuncin a zaɓi wanda za a zaɓa, kuma sai a zaɓa. Sai a zaɓa wanda aka zuciyarsa dama yana son ƙwazon wannan abun na gidan manzo Allah. Sai aka zaɓo su. Ita kuma zaɓo irin wannan za a yi wa sayyada ko sayyidi shugaba kenan. Ita sayyada da kanta take yin bulala ga masoyanta, maza ku zo, maza ku zo. Yasa ‘ya'yanmu, jikokinmu da suka yi ƙwazo a kan zuwa wannan taro na ainihin wanda aka yi saboda sayyadi shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku fatan alheri daga wannan rayuwa taku ta soyayyar manzon Allah da sayyada ila har zuwa lokacin da za ku yi auren ku. Kuma in an yi auren ma, a can ma za a yi ta ƙwazo wajen abin da aka saba ana yi a madrasar Fatima wa ghairi zalika min al-madaris. Sai ga an tafi da abin an ɗaure da shi har ila lokacin da mutum zai bar duniya. Soyayyar Fatima wani abu ne mai girma wanda annabi yake jin daɗi idan ana mata wannan, yake jin daɗin ana wa ‘ya'yanta kuma. To ina muku fatan alheri a jikokina, ‘ya'yana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya ƙara kusaci da manzon Allah da Fatima Zahra daga nan har zuwa ƙarshen rayuwa. Wannan shine babban abin yi. Ina ƙalubalanta duk wani wanda zai ce akwai wani taro ko zama da za a yi da ya fi na Sayyida Fatima da shugaba. Ina jin ba mu da shi. Wanda za a zauna a yi wani abu wanda ya fi na sayyada da shugaba, babu shi. Wannan ɗan zaman namu da muka yi yanzu, mu ‘yan kaɗan ne, amma mala'iku sun cika nan gurin yanzu. Duk ga su nan. Ba ni kuke gani ba, amma duk sun zo. Duk inda za a yi taro irin wannan, wallahi har yawo suke su ga ina ne ake yi. Da sun gani da hallumu ila hajatikum, hallumu ila hajatikum, ku zo gun bukatun ku, gashi mun samu, mun samu. Su ji ana faɗan annabi da ƴar gidan manzon Allah da ƴan uwanta da mijin sayyada. A nan za su ma so suke su ji irin wannan lafuzuka, su zauna a gun kuma har a ƙare abin da su. Amma yanzu misali muna zaune nan muna ta yawan wannan tarukan gaba ɗaya, wani ma zai ce kawo suna taro. Shi da ya san taron da ya zo ya kwanta ne da kuka da jin daɗi. Jama'a da yawa suna ganin kamar muna shan maɗi ne, mu ko zuma muke. Sai lokacin da aka zo aka ɗanɗana shi, oh, ashe dabara suke mana, a yanzu zuma suke sha. Ina muku godiya akan wannan zuwa naku, kuma kuka zaɓe ni zama ni da za a zo a yi wa abin a guna. Ba na ji daɗin wannan ƙwarai da gaske. Addu'a kuma zan ci gaba da muku har zuwa lokacin ƙarshen rayuwarku. Saboda haka ɓangaren mara, na yi na gama shan ko?
Sai za a musu addu'a, sai a shafa sai.
To shi kenan. Sai kuma ku ɗaga hannaye. اللهم نسألك بحق محمد رسول الله أن تعطيهن ما يحبون إنك من الخير ومن أزواج الخيرات والأمانات. اللهم يا رب العالمين، هذه أبناتي أو حفيداتي، اللهم اجعلهم من أوليائك، اللهم اجعلهم من أهل الجنة والجنة. اللهم توفنا مسلمين المؤمنين وألحقنا بالصالحين. Ina muku addu'a ta alheri. Ina fata muku shiga aljanna da sauƙi saboda wannan makaranta ta da shugaba. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya kiyaye mu sharri masu sharri, sharri mutum aljan, Allah kare mu. Wannan makaranta ta fi kowace irin makaranta duk duniya. Wani suna muka sa wa wannan makarantar, ko da ke ta kuce su faɗi ba ce, amma akwai wata wanda muka kirkiro ta, kuma kun san ta.
Me ma sunanta? Me ma sunanta? Kaga duk sani ba. Babu makaranta mai irin wannan suna a duk duniya sai wannan tamu. A duk duniya ba. Har zan Sharifa ya ce duk duniya, sai duk duniya. Wace makaranta ce? Shine Ahbabu Rasulillahi wa Ushaqu Fatima wa Ali wa Hasan wal Husain. Ina jin ba irin wannan makarantar duk ko ina kaje. Wannan makaranta ta sa lokacin da muka ba da aiki an ga an Sharifai ana ta babba su. A kan Sharifi an bai wani aji ya gani na miƙa masa wani kati. Ya wannan katin. Duk abin da aka ce an yi dan Allah, Allah sai ya ɗaga shi. In aka sa ha'inci da munafurci a ciki, ba inda za a je. Ni abin mu dan Allah. Ni abin mu dan Allah. Ni abin mu dan Allah. Sai za sai ya suke ziyarar mu. Muna yi saboda Allah. Ba za ka ba ta ziyarar mu. To Allah muku albarka, sai sa a gama lafiya, abin da kuke nema abin Allah na alkhairi, Allah ya ba ku, domin sai ya Fatima Zahra,